Masu kallo, assalamu alaikum, sannun ku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirinmu na Madubi, wanda yake zuwa muku kai tsaye a Mata Media a tashar mu na YouTube. A yau za mu tattauna ne akan ƙalubalen da mata masu bara suke fuskanta a rayuwa, barazana da kuma wasu nasarori in akwai a cikin wannan rayuwa da suke yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina tare da manyan baƙinmu na wannan mako, ina tare da Hajiya Hafsa Ɗahiru da kuma Hajiya Ramatu Muktar. Barkanku da zuwa.
Yawa, sannu da zuwa, Hajiya.
Barkanku da zuwa Madubi.
Yawa, aminu. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Sannunku. To, shi wannan abu da kuke yi, yanayi na rayuwa da kuka tsinci kanku a ciki har ya sa kuka fara bara.
Tabbas.
Zan so da kuma masu kallon mu ma za mu so mu ji, shin tun farko ma me ya faru, me ya sa kuka fara bara? Bari mu fara da ke takwara, bari in ɗan yi son kai.
Alhamdulillah. Wa rahmatullahi ta'ala.
Wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Ina ji sanda na fara wannan bara, ni dai ina tare da mai gidana. Muna tare, muna nan muna aiki, ike aikin gini. To, aikin ginin da yake ina yi ina yi, to sai ya samu hatsari. Da ya samu hatsari sai ya karye. Kwanciyar mu huɗu a Sasunusi. Aka kuma ɗori na gida bai ba. To, ana nan dai ana yi ana yi, ya ɗan samu ya ɗan ɗaga. Sai aka ba shi ƙarfi. To, ƙarfin bai fiye taho daga ƙofar gida ya zauna a waje ba. Ba zai iya zuwa ko'ina ba. To, muna nan muna nan, mu huɗu ne a lokacin nan. Mata ne sai suka gudu, sai suka bar mu da mu biyu. Mu kuma muna da 'ya'ya, kuma 'ya'yanmu ƙanana ne. Ni manya da na haifa duk sun mutu. Namiji na guda ɗaya. To, muna nan dai muna nan, ina ƴar sana'a ta ina dagula.
Wace irin sana'a kike yi?
Tun ga in yi gawayi, in waken suya, in goro, in je Mariri in je in siyo, in zo in siyar. In waken suya, in gawayi, in ice. Lokacin nan da dabbobi na sai na kama na siyar, sai na saka jari. To, ina nan ina nan ina nan, babbar yarinya ta sai ta haihu, haihuwa ta takwas, sai ɗa bai ɗa ba ta zo da rai ba, sai ta mutu ƴar. To, ana nan a je wannan asibiti, a je wannan asibiti, a yi ajali, sai ta faɗi ta mutu. Kuma ka san 'ya'yanmu yanzu in suka ga namiji suna so, ba sa so ma mai binciken namiji inda yake. Ba mu san inda mijinta yake ba. Sai daga baya ma aka ji garin su. To, da ta faɗi ta mutu ran sadakar bakwai, babu mai ɗiban wa'annan 'ya'ya su su bakwai. Sai ni na tattaro su na kawo su wannan gida muna zaune. Ga nan miji na ba shi da lafiya.
Ba shi da ƙarfi.
Ga kuma wannan sana'a ina yi dai, ina yi ina yi ina yi. To, na rungumi wa'annan 'ya'ya. In Allah ya ba shi a waje ya zo ya ba mu, in bai samu ba sai dai mu in mun samu mu ba shi, da ni da wannan abokiyar zama na. To, muna nan muna nan muna nan, shi kenan sai in gaya miki rayuwa dai ke take. Ina zamanin korona da zamanin wannan canji. Kin san ba a shiga ba, ba a fita ba.
Haka ne.
To, a nan muka cinye kuɗi.
To fa.
Ni ce fa komai rayuwa take. Ɗan guntun da abu ya shige nake ɗan daddagulawa shi ma ike. To, muna nan muna nan, yi wannan ɗan ƙaramin ɗana shi ya taso, shi ya fara sana'a. Da ya fara sana'a ta kasuwanci ta dissa.
Shi ne ɗan samu sauƙi.
Inai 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 tsautsayi faɗa ma. Sai ya je suka haɗa harka da wani. Shi ya kama. To, kuɗi sai suka zo suka narke. Shi ko wannan mutumin ice bai yarda ba.
To, in dai na fahimce ki kenan, tsanani ne ya sa kika fara bara.
Tsanani ne ya sa ni na fara baran nan.
To, ke fa, Ramatu?
Tsanani ne.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To, zan gaya miki, Hajiya Hafsa. Ni shekara ta duka bara na fara. Amma matsala ce ta same ni, ni Bakatsiniya ce. Ba a nan nake ba. Wato garinmu ba daɗi, ba daɗi, an tarwatsa mu. Wato 'yan kidnapping sun tarwatsa mu, sun tarwatsa 'ya'yanmu.
Ba mu da gurin zama. Don a yanzu ɗin ma a nan na raɓa ne wajen 'yan uwa. Shi ne na samu. To ita kuma mai fita ce, da tashi da safe ta fita. Shi ne nake raɓowa nan mu zauna, in muka zauna amma ina ɗan saida ɗan kayan miya haka, daddawa, kuka, barkono da sauransu. To saboda dai duk matsaloli. To kin ji abin da ya sa zuwa na nan garin Kano bara.
Har ma kika faɗa cikin wannan yanayi.
Har na faɗa cikin wannan yanayi. Yaranmu suna cikin mugun yanayi, mu ma haka. To kin ji matsalai.
To shi wannan al'amari na bara, kun ɗauke shi a matsayin sana'a kenan?
Allah ya kyauta ‘yata. Ba ni sha'awar wannan bara in ba dolen dole ba, ba ni sha'awa, ba ni sha'awa. To in ka zauna ba abin da za ka ci.
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka.
Mutum ya riƙe ka ya ɗan san maka gun da za ka raɓa ka kwanta, ka ce kuma ka sa mashi ido. Ai kin ga ba zai yiwu ba. To kin ji matsalar da ta sa. Amma in yanzu ina da sana'a da jari, ba abin da zai ja min wannan bara. Da Allah.
Hajiya Hafsa, kin san wasu suna gani kamar gaskiya abin da ya sa mata suke bara daƙushewar zuciya ne. Ganin cewa mace za ka ganta ta samu wuri ta zauna tana babiya Allah.
Allah.
Da ƙarfinta, ba nakashashiya ba, ba makauniya ba, wai wani abu ne dai a zahiri da in ka ganta da shi zaka ce ba za ta iya tashi ko ta nemi wani aiki irin aikatau ɗin da ake yi na gida. Wasu ma za su daɗa da cewa in ma suka ba wa wa'annan matan daman yin aiki irin aikin da ake yi lokacin sallah ɗin nan ko lokacin biki, sai a ce ba ma sa son yi, sun gwammace su zauna a bakin titi ko kuma a ƙwar wani gida suna karɓan abincin sadaka, sannan kuma mutane suna ba su na annabi. Me za ki ce a kan?
Haka ne.
Ba abin da zan ce, ni kullum na zauna a wannan gurin sai dai kuka. Da hawaye na sai dai kuka. Abin da ya sa wa'annan marayu babu mai taimaka min sai Allah sai Wannan sana'a ba ni da jari, mun cinye jari.
Sai ma'aikin Allah.
Kuma yaran nan idan na basu yi su lalace.
Wannan haka yake.
Kun gani ba sa fita, ba sa zuwa ko ina. Akwai guda ɗaya mai wayo da nake zaunar ta, in tsare ta ta zauna. Akwai wani mai shago da in Allah Ubangiji ya sa na fita na samu, sai in je gurin sa mai lissafi in ɗauka in biya shi. Biyar ba na ajiyewa, baya ma isa ta. Sai in kwan kuɗi ma uku biyar ma in zo nan ban samu abin da zan biya wa yaran nan na abinci ba. Tunda a taƙaice shinkafa kwano gudan nan muka dafe ta, cinye ta ake. Wannan kwano da kwata cinye shi ake.
Sosai.
Ba sa fita. Amma yanzu da suka taso, shi ɗan namijin da ya fara wannan dagura dagura, wannan tsautsayi ya kama shi. Sai suka ɗaure shi, sai da ya wata 3 sannan suka fito da shi. Yanzu abin da muka yi ƙa'ida da su, abin da aka biyo su miliyan 2, amma saura 700,000 yanzu zai biya. Shi ne yanzu yake zuwa yake ɗan gurgurowa da shi da 'yan matarsa da 'ya'yansa. Ni kuma na gani abin nan ba isan mu yake ba, kar jikoki na su shiga wani hali. Yanzu ba ga namiji ba, ba ga mace ba. In ka bari sai a lalace, a janyo maka abin da ya fi ƙarfinka.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne nake fitowa nan in tsuguna, wanda ya ban 5, 10. Daga nan idan na zo na sauka, na zauna ba na tashi ko ina in je ko ina sai gida. Idan na je na duba jakata na ga ya isa yadda zan biya mai shagon nan, sai in je mai lissafi in biya shi. To gobe ma fa haka ne.
To an yi magana akan sai an fita an nema. Sannan za a kawo gida a samu a dafa a ci kuma a ba wa yara. Amma kuma har ilau mutanen da suke ganin abin daga waje sai su ga cewa mata masu bara kullum za ka dinga ganin su da guyin-guyin yara. To an riga an san cewa fa sai an fita an nema, domin ba a da cin yau balle na gobe. Har ila kuma ake ta haihuwa, ake ta haifo a nan yaran da an san cewa kafin a samu wanda ma za a ci a ba wa na baya sai an fita. To ina da kuma wa'annan ƙananan da ake haifo su, ba kwa duba wannan al'amarin?
Mu yanzu wannan in dai ba jikoki ba. Mu ai ta wuce mu. Ni yanzu wannan marayun, ni har auta ta guda ɗaya.
Ita ce ban wa aure ba. Su kuma wa'annan 'ya'ya da na aurar su, tsakani da Allah, a zamanin nan ne yanzu da ka samu akan ce ma ɗan. Kin gani? Ba mazan su ba su da shi. Sai abin da suka ƙarato suka biyo matansu. Kin ga kai ba ka je ka rungumi wa'annan 'ya'ya kai ma ka je ka kai ba.
Ka kai ba.
Sai a zo a yi biyu, ɗaya ba ta gyaru ba. Ƙaryanta a rungutso maka shi ku zo ku zauna. To namiji ba zai iya ba. Kin gani?
To ke fa Hajiya Rahama, me za ki ce akan haka?
To ni abin da zan ce, Hajiya Hafsa, kin gani ni tabbas kin ji matsalata, amma ni ma'aikaciya ce. Na yi aiki a nan Kano, na yi aiki don in ci da iyali, na yi aiki kuma na ci nasara. Abin da ya dame mu kenan, matsalar garinmu. Shi ita ce ta dame mu, amma
Yau inda za ku samu zaman lafiya za ki bar baran ki koma gida?
Har abadan abadina. Wallahi wallahi har abada. Dan ni in ban da matsalan ma ido ba abin da ban yi ba na aiki. Nan aiki kin ga na yi a Kundila, na yi a Daura, na yi a Zakire. To matsala he ta same ni ta ido. Yara ga an tarmatsa mana su. Ba kwanciyar hankali. Bare su tsaya su neman mana. To su ma suna ta kansu ta iyalinsu, ba su ma da gurin zama. To shi ya kawo Iye.
Rayuwa ake a cikin rana kullum.
To shi ya sa kika ganna haka a zaune, amma ni ko da nake zaune a cikin wannan bishiya ban zauna haka nan ba.
Babu daɗi.
Dan duk abin da kika sani ana sayarwa zan ɗan janyo in saya haka, ko da bashi zan ɗauko in saya, in sayar, abin da na samu na riba in kai wa masu shi.
Kuma ki siyar. Masha Allah. Za mu ci gaba da tattaunawa bayan mun ɗauki hutun takaitaccen lokaci.
Yawwa, to kin ji.
Masu kallo, ku dakace mu, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci, inda har yanzu muna tare da Rahama da kuma Hafsa, waɗanda suke cikin wannan yanayi na rayuwa da har ya sa suka tsunduma cikin bara ba kuma don sun so ba, kamar yadda suka yi mana bayani. Akwai magana da ake yi na cin zarafi. Duk da dai zan iya cewa ku shekarunku ya ɗan ja, to amma zaman da kuke na tabbata ba ku kaɗai ba ne a wurin. Ta yiwu akwai waɗanda ba su kai ku shekaru ba.
Eh, ba su kai mu ba, suna da yawa, amma kuma galibi tsofaffi.
Mu mun fi su ɗan dama dama har ga Allah.
To su ko suna zuwa ne su yawo a haka muka gan su. Mu dai duk lokacin da ni tun da Allah ya kawo ni ban taɓa zuwa wani guri na tsuguna ba in ban da nan.
Wannan
Shi ma wata mace ta kawo ni ta tausaya mani ta kawo ni nan. To tun daga nan ko in kin ganni a nan gurin da zaune, in kin ganni na shiga mota zan tafi.
To amma a zaman da kuka yi ba ku taɓa jin wani magana da ya danganci irin haka ba? Tunda ana faɗi cewa mata masu bara, musamman ma waɗanda suke da ɗan matsakaicin shekaru, akwai waɗanda suke zuwa za a ci zarafinsu don a ba su kuɗi. Kuma yanayi na rayuwa da halin babu yana sa su yadda ɗin su amince su ba da haɗin kai saboda abin da za su samu.
To, mu dai a nan wurin har ga Allah ba ma ji. Saboda mu dai ba gurin yara ba ne. Gurin mu ne tsofaffi.
Ba
Kin ga kin wannan hannun na baya aiki. Ko me na ɗauka jinjirin ita tun da ni hawan jini. Allah ne ma ya taimake ni. Kin ga wannan ƙafar asibiti mata ce. Yanzu shigo wannan da nan da ƙyar na shigo. In kin ga na sauka a nan na zauna. In kin ga tashi na sai in tokara in sallah. Sai la'asar ni sallama.
Kowa ya
In je in hau mota a kai ni hanyar Wura Ɓagga a sauke ni. Daga nan in shiga ta Wura Ɓagga in sauka in kama hanyar unguwarmu. Marmarawo nan ne unguwarmu.
Kullum daga nan kike zuwa?
Kullum daga nan nake zuwa. Kullum daga Wallahi 400 nake biya.
Kuma sai kin biya kuɗin mota?
Kin ga daga can cikin unguwarmu in zo nan 100. In hauro in zo nan. Wannan.
To yanzu a kullum kina biyan 400.
Eh.
Ba ka tunanin inda zama kika yi a gida wannan kuɗin da kike biya kullum ɗin da bai yi miki wani abu, ko kuma a kullum ɗin ne ake samun kuɗin na gobe?
Allah yana bayarwa, suna ba mu masu 5, 10, 50, wani 100, wani 500 ma zai ce kuɗin gokura.
Insha
Wani ma 1000 zai ɗauka ce ku ungo ku raba. Muna zaune, mu ba tayi muke, mu ba ma bin motoci, mu ba ma bin maza da gudu, mu ba ma zuwa gida da mutane da gudu. Muna nan. Idan ran da ban samu kuɗin mota ba, ina tafa ina sai in huta ya fi sau shida sannan in je.
To yanzu ake magana aikatau umma, ke ai ba kya cikin wannan lissafin.
Ni aikatau da zan iya, me zai kawo ni nan? Kin ga na iya wankau, na yi wankau ne da kau, samun hatsarin mijin nan nawa. Na yi da kau, na yi aikatu, na yi wankau. In tafi duk kasuwannin nan, Ladin Makoli, kasuwar duniya, Badimi, duk dai da kika sani ba inda ba na zuwa, ina sare-sare, ina kawowa cikin gida, ina ajiyewa.
To ke fa Ramatu?
To ni dalilin wannan ne kawai.
Ko a yanzu inda zan samu wanke-wanke, wallahi zan zauna in yi. To ya zamanto yanzu ba a ɗaukan manya. Idan ka abu sai a ce ai saboda ido na yana da matsala ba za a ba da. Na sa a neman min ya kai sau ban samu ba. Kin ji mahalin zamana a nan. Kin ji mahalin.
To amma shekaru na tafiya. Kullum ƙara gaba ake yi. Kuna tunanin rayuwa haka shikenan yanzu za ta ci gaba?
Ni dai a yau ɗana ya biya wannan 700,000. Na san nan gurin. Abin da ya je ya kalato ya baiwa ‘ya'yansa ba wannan bashi. Kaza a yau Allah ya hore man 700,000 nan, na je ice ya biya wannan kuɗin. Wallahi tallahi ni da zuwa wannan titin kullum fa ne kuka.
Ai rayuwan ba ta da daɗi.
Ina ta ga daɗi? Ba ta da daɗi, kai ma kanka ba za ka so ka mutu a wannan halin ba.
Eh, to da kika yi maganar mutuwa, akwai mata mabarata wanda labari ya sha zuwa mana idan suka mutu, wasu ma suka mutu a nan wurin da yawanci ake zama da tunda wasu kin ga a nan ma suke kwana. Idan suka mutu, in aka zo aka ɗauki gawansu aka ɗaga shimfiɗansu, sai abin ya ba mutane mamaki yanda ake ganin kuɗaɗe ninki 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 ninki. Don wasu sun ce ma irin wannan kuɗin in mutum ya saba da baran, sai dai kawai kuɗin ya dinga zama kuɗin lukudi, tara shi ake ba a ci. Ku kuna cin naku?
A'a, mu muna ci, dubi jikina.
Kin ga
Ban na ci gayyar ‘ya'yana in kika duba ba za ki ga ba.
da za a yi bata wuce ta 600 ba, 400. A nan in mun samu kenan ma za ka shiga.
Ana zuwa.
Idan na je ko in yanzu na je zan samu lafiyayyen abinci na in siya. A shiga dangin annabi dan saboda a samu dai a ceci rayuwa. Kin ga shi ta kawo mana wannan tashin hankali. Ni 'yar Katsina ce.
Haka kika faɗa.
Shi ya janyo mani wannan tashin hankali. Amma ni ɗin nan wallahi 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 idan na tuna ma a rayuwar da nake, wallahi ni lokacin da nake zaune ma ɗin har a yanzu kunyan ma zaman gurin nan nake.
To da kafin ki fara bara, kafin wannan rashin zaman lafiyan ya faru, ya rayuwarki take?
Ka inna lillahi. Ai ni ƴata ba na bayyanawa, cikin jin daɗin mu muke. Domin Allah mu ba mu Katsina ma ba a san wannan bara ba. Katsina ba a san wannan bara ba. Lafiya Allah. To ya zamanto kai babu ɗa babu. Ya shi ya kawo ni bara na fara tsulgowa nan. Sanda nan tsulgo nan abin tausayi ce. Abin tausayi, in kika gani sai ki tausaya mini. Wallahi nan lokacin da wata ce ma ta kawo ni, lokacin wani da yake ba da dubu dubu. Mafarin na zo na rasa inda zan yi. Ban san inda zan yi ba, ban san yadda zan ba. Wata ta ce to ki raɓa can mana. Kin ga ana rabawa ko ke ma za ki samu. Na je ban san yadda ake ana wannan kokawa ba. Nan wuni na dawo, na kuma wuni na dawo har aka gama wannan yayi ban samu ya fi cika ba.
To ina batun tallafi na gwamnati da sau da yawa za mu ji a kafafen yaɗa labarai ana cewa gwamnati ta fitar da maƙudan kuɗi domin a ba wa mata marasa ƙarfi, musamman ma masu bara. Yana zuwa wurin ku?
Ca!
Ko naira 5.
Wallahi ni ko raɓar ma ban taɓa ji ba dai ni a nan ƙungiyar mu ban taɓa ji ba.
Naira biyar dukkan abin da ake badawa ba mu taɓa gani ba. Wallahi ba mu taɓa gani ba.
Wallahi ni ma ban taɓa gani. Ni ko ba zuwa nake gurin kokawar nan ba, ba zan iya ba.
Mu a nan dai muke zaune.
In ruwa, in rana, in inuwa, in zafi, in sanyi, duk a nan wurin ake.
Duk ina nan, muna nan wannan gidan mai na wannan
A nan ne dai muke, a nan muke zaune.
Nan wurin.
gidan man majiya. In kika shiga daga haka muna nan a gindin bangon.
Duk sanda kika je mu za ki fara gani mu biyu.
Duk sanda kika je, ni da nake fara zuwa a nan nake zama daga gefe saboda ciki ba kowa, ba na shiga. Idan ku Allah ya kawo ta yin ɗan buhuna in je na zauna. Su kuwa ne sun gama yawo yawansu, su ma tsofaffi ne. Sun gama yawo yawansu suna da ƙafafu a kwance.
Za su ɗan zaga su.
Shi wannan wuri ya riga ya zama muku kamar wani dandali kenan.
Yawwa, mu dai iya nan duk a nan muke zama.
Mu dai a nan muke zaune.
Ba inda ni fa ko kin ga nan ma.
Saboda kin ga ita tana da matsalar ƙafa, ni ko a dalilin tashin hankali shi ya kawo bana gani haka sosai. Dan yanzu haka duk inda kika sani he an kama min hannu, da ko lafiya lau nake. Ba abun da bana yi. Ko kitson ka kika ce in maki zan maki. Ko ƙunshi kika ce in maki zan maki a yanda nake tsohuwan nan. Wallahi in dai aka je gidana insha Allahu zan wa mutum.
To amma yanzu ina mafita?
To tana ga Allah da kuma gwamnati.
Mafita muna roƙon gwamnati idan Allah ya taimaka ta taimaka mana akan wannan abu da ya same mu. Ta taimaka mana mu samu ko matsuguni ko kuma jari mu samu in Allah ya taimaka suka taimaka mana. Na zauna insha Allahu zan nemi jarin kaina. In zauna ina zaune in 100 kwabo ya zo mini alhamdulillahi ba ni buƙatar bara.
To a shi wannan baran da ake ba a samun kuɗin da mutum zai iya tara har ya zama mai jari ne?
A'a to ai kuma sai dai masu wa'innan yawo, masu wa'innan kokawa su ne za su samu.
Wallahi babu. Wallahi babu. Sani Zaria. Babu.
Amma na gaya maki mu a matsayinmu wataran ma baki hi ki tashi da 200 ba ki je ki ɗaura cikinki ki yi haƙuri da abin da Allah ya baki.
Wallahi babu.
Sai kuma sana'an nan in Allah ya buɗo miki an saya.
Ni dai yara, ni dai ba don yara ba ma ba zan fito ba.
Ne. Gaskiya.
Yara. Su kuma yaran nan ba su da wanda ba su da madogari sai Allah, sai
Ni yanzu
Sai kuma ke.
ma'aiki. Sai
Haka ne.
tabbas.
ni ɗin nan da zan je in ɗan ƙwaƙulo shi wannan da yake jangwaba a ƙofar gida, shi ma sai wanda ya ga Allah ya ga ma'aiki ya taimaka mai. Babban ɗansa ina taimaka mai, shi ma motoci tifofi su aka kai aka ɗebi yashi aka tafi ko ina ne nan ta hatsari. Ta dare ta ragargaza. Yanzu ma abin da yake mun magana jiya, abin da ake bin ɗan nasa wajen miliyan 10 ake bin sa.
Ah, inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya wannan abu babban al'amari ne.
Wallahi tallahi.
Bari mu ɗan sha ruwa sai mu dawo.
To.
Masu kallo, za mu ɗan tsahirta na ƙanƙanin lokaci, ku dakace mu muna dawowa. Barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. To, Ramatu, a baya kin yi magana kin ce rashin tsaro ne da tashe-tashen hankula da ake yi shine ya kaɗo ki nan.
Na'am. Eh ƙwarai. Yawwa.
In ba haka ba dama ki asalin ki 'yar Katsina ce.
Shi ne. Ni 'yar Katsina ce.
To ko za ki iya gaya mana yaya abin ya faru? Kawai kina zaune a gida ko kuma kina yin menene, me ya faru? Ya musabbabin abin yake?
Wato alhamdulillahi na gode miki Hajiya Hafsa. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Mu dai wajejen shiyanmu akwai Hilani. Tabbas akwai Hilani. To shi kenan idan dare ya yi da an ce maki dare ya yi ba mu da sauran bacci. Bacci ba mu da shi ko na kwabo. Mun kana zaune wata sa'an ma baka gama cin abinci ba za ki ji harbin bindiga. Da gudu za mu tashi wata sa'an ma a bar abincin kowanne ya san inda ya abu. Kin ga ta dalilin haka akwai waɗanda suka faɗa ta akwai wacce ta faɗa da ita da ‘ya'yanta suka faɗa ruwa abadan har abada. Sun rasu. A zo a zo a taida mutane. In aka taida mutane wasu a kashe, wasu kuma a ce he an biya kuɗi kaza tun ana ba da kuɗi kaɗan yanzu he su ce daga miliyan 10 he abin da ya sama. Ina za ka gansu?
Noma kake yi, ɗan noman da bai wuce wanda za ka ci ba. To ina za ka ga waɗannan kuɗi?
To ke a Katsina a ina kuke?
Ni a Katsina? Ƙafur Local Government, da kin je Ƙafur Local Government kika ce ƙasar Gozaki. To insha Allahu za a kai ki har gidana. Har inda ƙasar mu take.
Yanzu wurin ya tarwatse.
Ya tarwatse yanzu gurin.
To kuma da kika bar nan wurin, duk girman Katsina baki samu wani wurin da tashin hankalin bai kai na ba sai kika yo Kano?
A'a, ai kin san mu ba kowanne ai da gurin zaman shi. Kin ga mu ba cikin birnin Katsina ba ne, ƙauyuka ne. Ai na ce miki Ƙafur Local Government, kin ga ƙauyuka ne. Ƙauyuka ne daga abin da ya yi Ƙanƙara, 'Yar Goje zuwa duk abin da kika sani. To ƙasar ba daɗi har abin da ya kawo yanzu. Kin ga akwai lokacin da aka ce mana kowa ya dawo gida za a yi sasanci. Muka koma sai ga yi abin dai da aka sani shi ne har ma ya hi na da. Kin ga ba mu da kwanciyar hankali.
Babu kwanciyar hankali.
Ba mu da kwanciyar hankali. Amma in ina da muna da kwanciyar hankali, me zai kawo mu? Me zai kawo ka?
To kamar wasu ƙalubale, Hajiya Hafsa, kamar wasu ƙalubale za ki iya tunanin cewa tun da kika fara wannan bara kika shiga, ko kuma wasu abubuwa ne suka taɓa faruwa da ke wanda suke da ciwo da zafi a zuciya, amma dai ala dole kika ci gaba da wannan bara?
Gaskiya a duniya ma babu abin da yake ƙuntata ni a rayuwata irin baran nan. Ita ce kuma wannan bashi da ake bi, wallahi tallahi 700,000 nan ta yaran nan. A yau na je na tara aka ce babu ita, ba za a ƙara gani na a wannan
Saboda wahalar da kike sha.
Saboda na a zaune nake, amma kuma raina baya so. Raina baya so. Wani zubin ma titi ne haka, amma juyawa nake haka.
Ni a yanzu haka wata sa'a ma.
Juya can wancan bango kawai. Ni na san abin da yake damu. Kin gani 'yar gari ce. Ni haifaffiyar Kano ce. Nan bayan Kurosha. Kin gani? Yau in aka ce ba ka da shi, mijin da ka aura ba ka da shi, ‘ya'yanka ba su da shi, to fa duk saura ne.
Tashin
‘Yan uwa sun taimaka min iya ƙoƙarin su. Amma kuma ba za ka buge a gurin ɗan uwa ba.
Haka ne.
Yanzu su ma ta kansu suke, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ni haifaffiyar Kano ce. Nan bayan Kurosha.
So da yawa za mu ji ana cewa irin manyan masu kuɗin da manyan attajirai da ke gari suna ba da maƙudan kuɗi don a dinga zuwa wuri-wuri inda mata mabarata suke zama ana ba su. Irin wannan alherin bai taɓa riskan ku ba?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ba a taɓa ba.
Kin san ko rantsuwar ɗan musulmi kenan.
Ba a taɓa ba. Muna da su ma gefe gefen nan suna zaune dai su ɗauka su yi.
Idan ka yi ta to ta ƙare.
Sun ce mata kokawa. To masu kokawa da mu da muke zaune da
Wa'inda suke zaune maimakon a taimaka musu ba za a taimaka musu ba. Eh.
Kuma ba duk aka haɗa aka yi ɗaya ba.
Kamar wa'inda aka suke zaune sai a taimaka mana a ce kowacce ta je ta nemi jari ta samu ta tsuguna wuri ta rinƙa yi. To insha Allahu idan aka ga wacce ta dawo duk wulaƙancin da aka yi mata ita ta ji.
Haka ne.
Ko ba gaskiya To kin ji shi ne ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa samu ba.
Haka ne, wannan haka yake.
To ma ce an mana da kaɗari wanda ya tausaya mana ɗin nan dai shi kenan. Wanda ya tausaya ya kawo ya babu, haka muke mun kai mu 10, haka za a raba in naira biyar biyar ta kama haka za mu raba mu wa Allah godiya. Haka Allah ya so da ganin mu.
Gaskiya ne.
To yanzu ni da jari. Kun ga ina da yara. Wa'annan 'ya'ya duk sun tashi sun zama 'yan mata. Da wannan abu ta da wannan marayu guda biyu mata. Su uku ne a gabana 'yan mata. To yanzu ba dai su zauna gida. Ba mu da jarin da za mu sa. Akwai wata 'yar uwata ta ɗauki kuɗin 20,000 ta bamu. Wallahi baiwar Allah bai wata ba. Tunda cinikin nan gashi ga yanda yake.
Haka ne, kuma baki sai dole an ci abinci.
Komai an kare To, baki ga nan an ci, in an samu ba, ko ba ma dubin ka in dai ka samu ka dafa Shi kenan har dare.
Ba za ka ci da daɗi ba. Zai ci abin da Allah ya ba.
Shi kenan kowa ya ruwa ya haƙura. Ni dai inda na yi wa Allah godiya, Allah bai haɗa ni da fanɗararru ba. Za su zauna makaranta ma ta gagara ta boko.
Yanzu ya je islamiyya suke zuwa ta dare. Da asuba za su tashi su tafi.
Tashin
Amma ta boko ta gagara.
Sauƙi.
To, Allah ya kawo mafita.
To amin. Allah ya kawo mana mafita. Kullum addu'a kenan. Allah ya kawo mafita. Allah ya kawo mana mafita.
Akwai wasu irin abubuwa da suke faruwa, kamar irin su sumame ne ake ce mishi ko yaya ne, irin a zo a kori mabarata ko a zo a kwashe su, musamman a irin manya-manyan tituna haka a gari. Kun taɓa shiga irin wannan halin? An taɓa zuwa ta wurin da kuke an yi irin wannan al'amari?
'Yan tsaron ma suke wa za su yo har mota su zo su wuce. Kuma haka za su hatta wani ma guri nan shi ma kansa ɗan sandan zai zo yi abin dariya ya ɗauki 'yan 500, 100 ya ba mu. Mu fa daga nan gurin ba ma ɗaga ko ina Ba a titi muke haka babba ba.
Ko ina.
Haka yake lungu gurin. In dai ga man majiya to akwai lungu titi da na masu kuɗi. To a nan muke a zaune nan ga injin nika mu ko muna nan gindin mangwaro muna zaune. Ba
Lungun layin masu kuɗi ne a wurin?
Masu kuɗi ne.
To shi sa kuka zaɓi irin wannan wurin kenan?
A'a, Allah ne ya kai mu. Ni dai wallahi ban san ko ina ba, Allah ne ya kai Da na tsuguna na ga ana 5, 10, ana ban 5, 10.
Kamar ƙarara.
Tunda kin ga irin addu'an ma da masu bara suke yi, ana cewa in ba wai sun ga alamun da maiƙo a tattare da kai ba ma ba za su yi maka ba. Irin a ta surko maka addu'a ana mata fatan ana maka fatan alheri.
A'a, wanda ya ba mu da wanda ya ba mu biyar.
Ke ce hawa har addu'a ake.
Da wanda ya ba mu 1000, da wanda ya ba mu 100,000, mu addu'a har ƴaƴan ƴaƴa saboda ƴaƴan mu muke wa.
Ko mu abin da ya same ka.
Duk fa mutumin da yi wa ɗan wani addu'a naka fa yayi.
Haka ne.
Duk wanda ya watsa ɗan wani nasa ya watsa.
To ke bara mutum, me za ki ce game da haka?
Ni
Ke ma duk wani bawan Allah da ya zo kike wa addu'a ko sai kin ga alamun wanda in kin wa addu'an za ki samu wani abu?
Ai ni Hajiya ba wai nawa ba, duk wanda kika sani.
Duk tare muke.
In dai Allah zai sa in yi tsayuwar dare ba tsayuwar dare ba, azahar, subihi, zuhur, la'asar, duka wanda ta kama, in dai Allah ya taimake ni zan buɗe hannu in yi kowa addu'a. Kuma Allah ka raba mu da bara.
Amin.
Allah ka raba mu da bara, Allah ka raba mu da bashi.
Amin. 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 Allah kawo mana ƙarshe.
Dukkan abin da zai zama matsala ga kowa Allah ka raba bawa da shi.
Amin. Amin.
Amma ba wai he lallai mai kuɗi ba, a'a.
Ana maganar rainuwar kuɗi. Yanzu in na je wurin da mata masu bara suke, na ba da biyar biyar ko goma goma.
Eh.
An ce akwai masu rainawa. In aka ba ku kuɗi sai kun duba haka kun kalla kun ga wace
Inna
A'a, a'a, to
kala ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
inda ɗan ka sayi gishiri da magi, me kai ka rainawa?
To in ma ba in ma ba ta da kyau ka sai fi ka Allah ya taimake ka ka sai yogurt ɗinka in ka sha kai wa Allah godiya.
Kai in naman kai da ɗan iya gida ka ci mana. Ko ta
Ai ka samu.
Haka ne.
wallahi.
Tunda Allah ya sa an taimaka maka.
Haka ne.
Ba ka da abin da za ka da shi.
Tun da gidan nan baka da ajiyayye kuma an zo an baka.
Yanzu.
Ka rena.
Gaskiya ne.
An ce maraina kaɗan fa ɓarawo ne.
Na wannan haka yake.
To duk mutumin da ya rena kaɗan to ina da wahala.
Haka ne.
Tabbas.
Na gaya miki in kin ga abin da nake samu muke ci, eh fate fate ma yi muke da daddare muke ci.
A'a, yo me ba za ka yi ba?
Wallahi yanzu mai shagon nan da na gamu da ɗan arziki sai ya biye in je zuwa uku zuwa huɗu ana karɓa abinci sai ran da Allah Ubangiji ya hore mu in je in kai. A yanzu fitowar nan da na yi sai da na biya ta gurinsa na jiya ban cika mar ₦500 ba. Na ce in Allah ya kai mu idan na je ya babba su abin da zai ba su. Su yi haƙuri sannan kar su fita su mun ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Budurwa ta shiga gidan duk in kika je unguwar mu ba ɗana wanda zai shiga maƙota daidai da wanda ya je ya ce a san mana. Na ce ban gata ba kar in yadda mu zauna da talauci. Kuma unguwa ta ilimi ce kowa ta kansa yake.
Gaskiya ne. Kowa ta kansa yake.
Kin gani to shi isa kawai wallahi muka ci.
Sai yake.
To yanzu kamar a rana kan ce ciniki tunda kun ce ba ku ɗauke shi sana'a ba.
Ba sana'a ba ce a yau aka yaye mana Allah ya yaye mana ba za a ƙara sai mun zo nan mun faɗa mun ce mun daina bara.
Wallahi ba ba sana'a ba. Domin Allah ba sana'a ba ce.
To a rana akan samu alkhairi da zai kai kamar nawa?
Ni dai a gurina ba ta zama sana'a ba.
Wallahi tallahi wani zubin za ka samu 1,500. Kin gani? Wani zubin za ka samu 900. Wani zubin za ka samu 700. Wani zubin za ka in na je na ba da kuɗin yan taliya ta guda ɗaya ta isa mu lallaɓa da ni da yaron.
To ke Baramatu?
Su yi haƙuri.
To ni, kin gani tunda wata sa'a ba da wuri nake zuwa ba.
Wata sa'a ba na zuwa da wuri. Amma ita takan ɗan tsaya bakin titi, ni ko gurin zamana kenan jididin. Gurin zamana kenan jididin. Wata sa'a zan tashi da 500. Kuma in wa Allah godiya, amma kuma ga abin sayarwa ta wanda ya zo ya saya zan haɗa. Na samu zan tafiya ta gida. Ba ma na jira sai sun tashi gaba ɗaya.
Sai lokacin tashi ya yi.
Ni zan tafiya ta ne. Idan abin da na samu na sayarwa ta, kin ga zan ɗaura kuɓewa, kuka, magi, duka a nan in dai duk wanda ya je zai tadda su haka a ɗan kashe-kashe.
To kenan dai babu ranar da za a ce ba a samu komai ba. Babu wannan ranar.
A gaskiya.
A'a, ni wani zubin kuma kin ganta sai in sati ma ban zo ba.
Ai, ƙwarai kuwa.
In dai ɗana ya je ɗan gurguro za mu ci abewa wa'annan marayu, wallahi sai in sati ban zo ba. Kuma ina gida.
Ana sati. Ni ma ina kwana ban zo ba.
Kin gani a kwanan nan ma sai in kwan biyu uku ban zo ba. In dai na gan shi ice da ni, shi kansa zai ce kar ki fita.
In dai na ga In dai na ga ba ni da cikakkiyar abin sayarwa.
Shi ma fita a dole nake. Dan Allah yau kar ki fita.
Gaskiya ne.
Ga abin da na samu gurgungun takuyi, wallahi tallahi ba na fita.
Ni in na ga ma ba ni da kayan sana'a ban cika zuwa ba sosai. In na ga ba Ina wallahi alhamdulillahi.
To kina samun masu siya?
Kin ga daga can.
To ina laifin a maimakon ku mai da wurin wurin bara, a mai da shi wurin kasa kaya mana.
Kin ga daga can
To da za mu samu su ban mana haka.
Ga an ce a yi motsi ya fi laɓewa.
Ai baki sani ba hanyar ta masu kuɗi ce.
Daga can wata mata.
Ba mu sani ba ko in mun cika kayan sana'a a gun za su hana mu. Mu tsoron da muke kenan. Ita ma ɗan kullum bai fi uku ba huɗu take zuwa take ajiye. Wani zubin ma sai a yi ni da ni ba wanda ya zo.
Yawwa. Ƙwarai. To amma a wajen daddawa kwanan nan ne duka yau kwananta 9.
Sai da
Ta tafi ta je ta ɗauko mana can Katsina. Mota ta yi azidan da ita. To shi ne yanzu nake kuka, nake ƙara kuka, ina zan samu madafa sai Allah. Sai ma'aikin Allah.
To Allah ya kawo mafita.
Amin.
To amin summa amin.
Amin, mu ma ku taya mu da addu'a wannan bara.
To.
Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka yaye mana.
Albarkacin manzon Allah
Amin.
A yau zan samu yadda nake so wallahi tallahi.
Ca.
Ba zan kuma zuwa gurin
Bara ai ba sana'a ba ce.
To Allah ya kawo mafita.
Amin, amin,
Yawwa, albarkacin
Allah kuma ya kawo yadda
amin.
manzon Allah.
za a yi.
Wannan gidan rediyon kuma wanne wanne kuka zo?
Albarkacin Annabi da Alƙur'ani.
Mata Media kuka zo.
Mata miliyan ko?
To Allah ya sa mu albarka. Allah
To Allah ya sa wa
Amin.
ya sa mu albarka.
mata miliyan albarka.
Allah ya yi muku albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa a gama lafiya.
Allah sa a wanye lafiya.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ka taimaka mana don girman Allah da shugabanni da gwamnoni da masu hali.
Allah ya sa a gama lafiya.
In aka baza wannan abu
Amin.
Eh,
Allah ya sa tallafin nan ya je ga gare mu. Mu ma mu
Amin ya Allah.
tabbas.
tsuguna mu.
Ka huta.
Ƴan ƙaramin yarinya ce.
Wa ya ƙi hutu?
Wani zubin su wa'annan 'yan matan suna tsantsani. To tari yau na je na dawo za a samu wani da zai wanke mata kashi.
To, mun gode da kuka amsa gayyatar mu kuka zo.
To alhamdulillah.
Da fatan Allah ya mai da ku wurin zaman ku lafiya.
Mu ma mun gode. Amin, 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 mun gode, mu ma mun gode da aka bi mu a hankali
Amin, mu ma mun yi godiya mai yawa da Allah ya sa kuka neme mu
To
an yi
kuka kawo mana
alhamdulillah.
tafiya da iyaye a sannu.
wannan tambayoyi, mun ji daɗi.
To alhamdulillah.
Mun gode. Allah saka da alheri.
Mun ji daɗi ɗari bisa ɗari tunda ba a san a yanda muke ciki ba.
Ubangiji Allah ya sa in an ji wannan abu mu samu tallafin da zai hana mu wannan bara.
Amin. Amin.
Ah,
To masu kallo, a daidai wannan gaba za mu ƙarƙare mu nannaɗe tabarmar shirin namu, kuma muna fatan hukumomi da kuma ƙungiyoyin da suke da ruwa da tsaki akan ganin cewa an samu taimako, an samu tsaro, kuma an samu tallafi daga wurin gwamnati ko kuma daga wurin manya masu hannu da shuni ya kai can ƙasa wurin waɗanda suke cikin tsananin buƙata, sun saurare mu kuma za a yi abin da ya dace.
Domin girman
Shin ya kuke gani ko kuma wasu irin matakai kuke gani ya kamata a ce a ɗauka domin ganin an daƙile wannan hali na bara, tunda wasu fa ba mutuwan zuciya ba ne yake sa su yi?
Gaskiya.
Hali ne da suka shiga na ba yanda za su yi kuma ba su da wurin zama, ko kuma hali ne da suka shiga a sakamakon rashin tsaro da kidnapping da banditry yake tunkuɗa su su shiga cikin wannan yanayi na bara. Ku gaya mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kuma ku ci gaba da bibiyan wannan shafi namu na Mata Media a kafafenmu na sada zumunta, kuma da kallon wannan shiri a channel ɗinmu na YouTube. Assalamu alaikum.